Assalamu alaikum warahmatullahi. Idan kana so ka rika samun $100 zuwa $1000 online kowane wata, ga wayansu businesses guda biyar wanda zan baka, ka rike ɗaya daga ciki kawai ya ishe ka. A wata dai $100 zuwa $1000 ba zai gagare ka ba. So abu na farko shine trading. Wato trading ɗin za ka iya ɗauka cryptocurrency trading ko kuma forex trading. Duk wanda ka ɗauka ka koye shi, zai amfane ka. Wato ba wai ana jumping into cryptocurrency ko kuma forex trading haka kawai dan ka ji an kira sunan su ba, za ka koye su ne. So akwai hanyoyi da yawa da za ka bi ka koye su, duk za mu zo mu kawo muku su. Abu na biyu shine affiliate marketing. So affiliate marketing ma ana biya. Affiliate marketing, kaga ba kake da product ba, wani ke da product naka, kawai ka yi promoting sannan kuma ka samu commission naka. Wani wurare suna biyan 20% commission, 10% commission, 30% commission, har 40% commission akwai wuraren da ke biya. So idan ka rike affiliate marketing, shi ma za ka yi promoting digital product ko kuma physical product. Wato za ka yi promoting irin su ebook, courses ko kuma irin su telephone ko makamancin haka. So affiliate marketing ma idan ka rike shi ka dage a kansa, ba wai ka yau gobe ka ajiye ba. So idan ka dage a kan shi, na tabbatar ma da cewa $100 dai zuwa $1000 ba zai gagare ka kowane wata ba. Abu na gaba shine dropshipping. So dropshipping shi ma ana samun kuɗi, wato $100 zai zuwa $1000 ba zai gagare ka ba idan ka rike dropshipping da ƙarfin gaske. So dropshipping, menene dropshipping? Kawai zaka je ka yi searching product wanda ke running ko kuma wanda ke ake marketing, sai ka yi creating mai store. In ka yi creating mai store, akwai yanda ake creating store free. So idan ka yi creating store, kawai za ka je ka yi running ad ma product din ne, mutane su siya, kai kuma sai ka yi musu order. Yanda dropship yake kenan. Abu na gaba shine content creation. So content creation, kamar yadda nake muku bayani yanzu nan, I'm a content creator, like ina creating content ne yanzu haka. So misali yanzu zaka amfani da YouTube, zaka amfani da TikTok, zaka amfani da Facebook. Wurare uku nan su ne na tabbatar ma da cewa idan ka rike su da karfin gaske, wato kai dage akan content creation, suna biya. Amma inda suka fi biya shine YouTube. YouTube ne suka biya, amma YouTube sai kana da 1000 subscribers da 4000 hours time watch. Matsalar mutane shine suna tunanin in sun fara yau, gobe su fara samun kuɗi. To ba haka, za ka tsaya ne sai ka dage. Wani ma zai ɗaukan shi wata 2, wata 3 kamin ya fara samun kuɗi. Wani kuma zai ɗauke shi da zaran ya fara, sati mai zuwa zai samu. So ya yi depending luck naka, ya yi depending ya kai zaka samu. So wato abu na gaba shine freelancing. Freelancing, abin da ake a freelancing shine zaka ma wani aiki ne, wato sai biya ka. Wato zaka yi putting into practice abin da ka koya ne, sai a biya ka. Misali yanzu commenting ma da zaka je ka yi ma wani commenting post, za a iya biyan ka freelancing platforms. Zaka yi zuwa ka yi ma wani liking post, a biya ka freelancing platforms. Akwai freelancing platforms da yawa wanda idan ka rike su, wato kai kokari ka koyi wani abu sannan ka fara aiki a wuraren nan, za ka rika samun kuɗi. Wato daga dai maybe a ce per hour su suke biya, maybe a ce per hour ka samu $5, a ce maybe kaya in a day ko kuma in a week ka samu $100. Ka ga ba karamin kuɗi bane a yanda muke ciki maganan dollar, naira a Nigeria yanzu nan. So yanda abin yake kenan. So idan kana so ka koyi kowane ɗaya daga ciki, kai ka yi commenting, ka yi sharing, sannan kuma ka yi like. In ba ka yi taɓa following ba, ka yi following ɗina. Sun Allah yadda za mu kawo muku abubuwan da za ku amfana da shi. Wayannan duka guda biyar da muka lissafo muku shi, za mu zo mu kawo muku hanyoyin da za ku bi, wato yanda za ku fara samun kuɗi da su. Assalamu alaikum.